Ya kuma zuwa littafi, kada ku yi shishigi a cikin addininku. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Kar ku ce wa Allah ya ce sai gaskiya. Abinda Allah ya ce din shine gaskiya, shi za ku faɗa. Amma kada Allah ya ce ka ce bai ce ba, bai ce ba ka ce ya ce, ba abinda ba ƙarya da tafi wannan. Ga abinda Allah ya ce ka ce bai ce ba, kuma bai ce ba ka ce ya ce, ba abin da ya fi wannan hatsari. Ko lokacin da Allah ya wa malamai, ya ba su baiwa, ya ba su hikima, ya ba su basira, suka ƙirƙiro ilimin mustalahul hadith. Saboda in ka shahara, duk ana son ka ko duk ana ƙin ka, to an dinga faɗan maganganu a ce ana jingina maka na ƙarya da na gaskiya. Sai mutane suka ga, malamai suka ga, tunda a zamanin Yahudu da Nasara suna rubuta littafi su ce Allah ya ce bai ce ba, wanda Allah ya ce kuma su ce bai ce ba, wanda bai ce ba su ce ya ce. Sai malamai suka ga, to za mu kare maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani in yana son, saboda ya ga kowa yana son annabi, kowa yana bin annabi, kowa yana martaba annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ba shi da abin da zaka ki shi, ɗabi'unsa masu kyau, halayensa masu kyau, siffarsa mai kyau, kuma ya zo da addini mai kyau. To sai mutum yana son a bi shi, sai ya ce manzo Allah ya ce ku bi ni. To ya zami ya mu bi shi? Sai mutum ya zo da wata ɗariƙa ko wata ƙungiya, sai ya ce annabi ya ce a shiga. Ba dole a shiga ba, inda ya ce ta annabi ce. Sai ba suka ga ko kai wani mutum ko kasuwanci mutum zai ya ga ba a siyan kadara, sai ce manzo Allah ya ce wanda ya ci abin nan zai shiga aljanna, sai a siye shi nan take. To sai malamai suka ga in aka tafi a haka addini zai lalace. Sai Allah ya kimsa musu, suka yi amfani da ayan nan, ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Da wannan aya aka kirkiri ilimin hadisi. Ilmul hadisi zu qawanina tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad, fazalikal mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al maqbulu wal mardudu. Imam Suyuti ya ce ilimin hadisi zu qawanina, dokoki ne, tuhadda aka yi mata iyaka, yudra biha, da ita ake sanin ahwalu matanin wa sanad, a gane matanin hadisi, a gane isnadinsa. Wa zanika, waɗannan biyun da isnadi da matani, maudu'u, su ne maudu'in bincike a ilimin hadisi. Wal maqsudu, amfanin ilimin gaba ɗaya, manufarsa, an yu'rafa al maqbulu wal mardudu, a gane wanne za a karɓa da hujjojin karɓa, wanne za a wurgar da hujjojin wurgarwa. To saboda haka shi yasa aka yi wannan. To an kirkiri ilimin ne don ya bawa hadisan manzon Allah na gaskiya kariya. Hatsarin shine, hatsarin idan manzon Allah bai ce ba kace ya ce, ba an shiga hatsari ba? Idan ya ce kuma kace bai ce ba, ba an shiga hatsari ba? Hatsari ne guda biyu. Hatsarin bai ce ba a ce ya ce, hatsarin ya ce a ce bai ce ba. To me zai tantance mana abin da ya ce da abin da bai ce ba? A tabayyanu, bincike, a bincika, tunda Allah ya ce masu labarai za a iya samun fasikai su kawo labari, a tantance. Saboda haka sai aka kirkiro ilimin tantancewa. In ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ina ya ce, yaushe ya ce, kai din wane ne? Ittisalu sanad, adalatul rawi, tammu dab, adamu shuzuz, adamul illa alqadiha. Sai ta bincike. Kaka zamo kadhib, muttaham bil kadhib, fasik, mubtadi, al bid'a al mukaffira wal mufassiqa, majhul, jahalatu ayn aw jahalatu sifa, mubtadi, bid'a mukaffira aw mufassika. Sai ta bincike kai kaɗin nan da kace annabi ya ce, sai an ɗora ka a sikeli. Kai makaryaci ne? A jama'a duk da suka kewa ka sun taɓa jin kayi ƙarya ko sau ɗaya? Idan kai ƙarya ɗaya, in ka ruwaito hadisi 1000 ya rushe. Muttaham bil kadhib, kayi wa wani ƙarya, ka auri yarsa kama ƙarya, kayi kasuwanci kayi ƙarya, sai kuma ka zo kana karantar da hadisi. To a wajen malamai waccan ƙaryar da kai ta a gefe ta sa tuhuma a cikin ta annabin ma. Sai a ce kai muttaham ne bil kadhib, ana tuhumar ka da ƙarya, sai a aje ka a gefe. Kadhib, muttaham bil kadhib. Sai kuma ka zo mubtadi, kai dan bid'a ne, bid'a nan mukaffira ce ko mufassika, sai ka ruwaito wani hadisin da ke goyon bayan bid'arka. Dama ƙungiyar ka ce haka kake so, sai kuma kace annabi ya ce ai irin wannan abin da kai kake yi. Dole a tuhume ka, a wurgar da abin, saboda yana ƙarfafa wannan abin naka na son rai ko na son zuciya. Majahul ne kai, ba ma wanda ya san ka.
Jahalatu ainin au jahalatu sifa. A an san ka amma ba san halinka ba, ko kuma ba a san ka ba gaba ɗaya. To zaka ce annabi ya ce kai da ba san ka ba? To za a ɗauke wannan ka tashi daga wanda ba a sani ba? Shine akalla mutum biyu malamai su ruwaito daga su je su karatu a gurinka, akalla a san ka. Sai aka rasa ba wanda ya san ka, kuma ka ce annabi ya ce, ko ba a san kai waye ba. To za a karɓi magana sananne daga wurin wanda ba a sani ba? Aiki ne fa jajajir, ba wai wasa kawai Coca Cola ake sha ko Mirinda ko Fanta ko zoɓo ko kunu ko kosai ko waye kawai a ce annabi ya ce ba. Wasu sun ɗauka sai ka shiga zurfin abu. Aka mai daga likita ya zo ya sa wuƙa ya yanka ka, ba haka kawai ba, sai da aka bai certificate. In ba aka baya za ka shiga ɗaki ka ba mutum cikin ka da wuƙa a hannunsa? Amma ya karɓi certificate, certificate aka bashi. Ya za ka yi ka hau jirgi, wani ya zo ya zauna, ya sa farar riga, ya sa naka tayi, ya ce jama'a za mu tashi sama, za mu ƙolola tafiya abin nan mita dubu kaza, za kuma mu gudu mita kaza, za mu isa gari kaza, ku je ku yi baccin ku. Me ya ja masa wannan? Certificate na ƙwarewa. Na a to yanzu kai sai aka ce maka ga jirgi, sai aka ce maka shek wane da shek wane da shek wane ne za su tuka ku. Saboda ka yarda da shek wane malamin hadisi ne, wane malamin fiqh ne, wane malamin sira ne, sai ka shiga jirgin. Yanzu wannan manyan malaman namu na Kano, ko aka sa masa na tayi, muka je airport muka tarar da su, a shek, a jama'a a kwantar da hankali, wannan malamin ba malamin hadisi ba, wannan ba malamin tafsiri, wannan malamin fiqh, to za su cilla da mu sama, Allah ya kiyaye. Dukkan ku ba ku shiga ba, ko ni ba zan shiga ba. Ba su da certificate din wannan. Wanda ka bashi cikin ka yanka ka, kwarewarsa ce ta jawo. Wanda ka hau sama ya tuka ka ya filfila da kai sararin samaniya, ha zuwa da ce maka tea or coffee. Kana fa zama ana tambayar ka, wata ta zo ce maka ja a kawo maka dan shayi ne ko a kawo maka kofi. Ga kuma ma in ka za ka yi bacci, ga dan bargo ka lulluɓa, hankalinka ya kwanta, wani yana luluka da kai sararin samaniya saboda ka da ya kware. Ka a zo ana maka bayani, to jama'a in abu ya rikice fa, ga wasu kofofi nan, ga wasu kofofi nan, ƙarƙashin ka akwai wata yar jaka, ka zaro ta, ka busa mata iska, ka sa a jikinka, ka fita ta can, ka tafi ina. Ai na taɓa kira wani, ce kai matso matso, zo zo zo, na ce kai a fita je ina? Ya ce malam doka ce ta tuƙin jirgi, mu haka muke faɗa. Amma kai yanzu ana sararin samaniyan abu ya kubuce mutum ya fita, ba ƙara maka zauna daga ciki baka gani ko Allah zai kawo wata mu'jiza ta kama, amma ka fice. Saboda haka.